أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Amma ba'ad, ina sanar da 'yan uwa sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Wannan program da za a ji shi ya shafi 'ya'ya maza wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da rashin haihuwa. Rashin haihuwa abu ne abin tausayi ga 'ya'ya maza. Haka kuma akwai dalilan da suke faruwa a ɓangaren 'ya'ya maza. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dasa wa mutum ƙwaƙwalwa, ya ƙaddara masa aikin ƙwaƙwalwa a ƙoda, ya kuma ba shi ainihin waɗansu gaɓoɓi da ke da alhakin samar da ƙwayayen halitta, irin su mafitsara, irin su gamman mafitsara. A cikin gamman mafitsara Allah ya ajiye waɗansu jakun, wato prostate shine gamman mafitsara. Sannan a kusa da a cikin prostate ɗin akwai jakar ruwan maniyyi, akwai kuma ƙundu da ike tara ruwan maniyyi, wato seminal vesicle and ampulla. Waɗannan jakunkuna guda biyu suna jikin hanyar wani bututu da ake kiransa wato urethra. Urethra. Aka ce urethra shine bututun saukar fitsari. A jikin bututun akwai wata jaka da ake kiranta bulbourethral gland, wato jakar da take samar da ruwan wanke bututun fitsari. To mu tafi cikin ƙwaƙwalwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara sakkowar ruwaye guda uku, luteinizing follicle gonadotrophic hormones, alhormonal tanasuli wal hormonal lutein wal hormonal jurai. Yayin da suka sauko, shine faɗin Allah, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib, innahu ala raj'ihi laqadir." Ubangiji ce mutum ya yi tunani da me Allah ya samar da shi, ya samar da shi da wani ruwa mai izon juna wanda ke samuwa tsakanin ƙashin gadon baya da ƙashin ƙirji. To malaman kimiyya sun tabbatar da ruwan da ke samar da ƙwayayen halitta daga ƙwaƙwalwa yake, da ruwan da ke haɓaka ƙwayayen halitta daga ƙwaƙwalwa yake. To sakkowarsu shine wannan ayar ta yi bayani. To sakkowarsu suna zuwa saman ƙoda su sha wani ruwa da ake kiransa cortisol ko hydrocortisone. Wannan ruwa ne na magani wanda yake ba wa ƙwayayen gudunmawa da ingancin lafiya ta yadda za su iya samun kariya yayin da suka shiga ƙwallayen maraina ga 'ya'ya maza. Ƙwallayen maraina idan ruwan nan ya tafi ya shiga ina zuwa na hagu, shi sa na hagu ya fi na dama girma. Dalili, na hagu shi yake shayar da na dama sinadaran da suke inganta aikin ƙwallayen maraina, amma shi na dama yana samar da wato siffa ta fuskar ɗan adam kamar gashin baki, gashin gemu, gashin saje da makamantansu. Aikin ƙwallon maraina na ɓarayin dama kenan. Har malaman kimiyya suka ce da ƙwallon maraina na daman jikin namiji zai tsinke kafin ya balaga, ba za ka samu wani gashi a fuskarsa ba. To shi na hagu Allah ya sanya waɗansu cell guda biyu, akwai Leydig cells, akwai Sertoli cells. Shi Sertoli shi yake samar da testosterone, ruwan inganta jikin maza. Shi kuma Leydig cell shi yake haɓaka ƙwayayen. Wato in aka samar da wancan ruwa na testosterone, to shi kuma lokacin da ƙwayayen suka dawo cikinsa sai ya dinga haɓaka development ɗin ƙwan. To a kowane wata ɗa namiji ina sakko da ƙwayaye tun daga farkon wata zuwa ƙarshen wata, kamar yadda mata suke ovulation, shi ma yana ovulation.
To wannan fitowar ƙwayayen daga cikin ƙwallayen maraina, akwai matattararsu a bayan ƙwallayen maraina da ake kiransa albarbahiyin nuɗufa, wato Bature ya ce epididymis, jakar taruwar ruwan nuɗufa, kwana 30 yake yi. Idan ruwan nuɗufa ya taru kwana 30 bai fita ba, sai Allah ya turo wasu worms, wasu tsutsotsi ko wasu bacterias, sai su dinga shanye wannan ruwan daga wajen ƙwallayen marainansa na hagu, sai su wanke gurin saboda kada shi ruwan nuɗufar ya zauna, sai ya haifarwa da mutum seminoma, shine waramul khusiyatu, kumburin ƙwallon maraina na dama. To ana iya samun yawan waɗannan bacterias ɗin kafin watan ya yi su zo su shanye ma ruwan maniyyi. Ta haka za ka ga ga semen fluid, ruwan maniyyin, amma ba spermatozoa a ciki, wato ƙwayayen halittun zai zama babu. Ta haka mutum zai iya samun zero sperm count or low sperm count. Haka kuma ana iya samun wato kwatin, akwai wata jaka da ake kiranta wato habalul manawi, jakar ɗaukar ruwan maniyyi daga ƙwallayen maraina zuwa ina? Zuwa ƙasan mafitsara. Wannan jakar Bature ya kira ta da vas deferens. Larabawa suna kiranta habalul manawi, jakar da take ɗauko ruwan sperm ɗin idan ya taru a bayan ƙwallayen maraina ta taho da shi har zuwa ƙasan marar mutum. To wannan jakar tana iya toshewa, sai ga mutum yana inzali amma matar ba ta jin sperm ɗinsa. Wani lokacin kuma ana iya samun tsukewarta, sai ya dinga inzali amma sperm ɗin ya zama ɗan kaɗan. An samu low sperm count a matsayin yankewarta ko toshewarta ko ƙanƙancewarta da makamantansu. To idan ya shigo ƙasan mafitsara, shi kuma matattararsu akwai inda ake kira tsakanin ampulla da seminal vesicle, matattarar sperm a ƙasan mafitsara. To shi kuma akwai wata ƙofa da ake kiranta ejaculatory duct, wato ƙofar saukar inzali. Shi ta nan ake samun quick ejaculation. Akwai wata huta a kai da Allah ya zuba ta da ake kiranta electro ejaculatory duct, electronic ejaculatory duct, wato hutar da take da in sha'awa ta taso za ta dinga dukan ƙofar saukar ruwan maniyyi, sai wannan gurin ya dinga buɗewa, sai wannan jakar ta dinga bulbulo da ruwan, shine saukar ruwan nuɗufa. To idan wannan ruwan nuɗufan shi ma ana iya samun kwatin ɗinsu, ana iya samun shigar bacteria ɗinsu da ake kiranta prostatitis. Prostate ya samu infection wajen riƙe fitsari da makamantansu, to yana iya illata wa'annan jakunkuna. Wani lokacin kuma su kumbura, ta nan ake iya samun raɗaɗi a kan maraina, to an samu kumburi na seminoma wanda yake daga cikin seminal vesicle, su jakunkuna guda biyu na ƙasan maraina. To idan aka samu rikicewar wannan hutar ake samun sur'atul inzal, shine saukar ruwan nuɗufa da wuri, wanda mutum ya kusanci iyalinsa kafin buƙatar iyalin tasa ta biya ko tasa ta biya, sai ya ga sperm ɗin ya dalale ya zube. To kuma wani lokacin ana iya samun sakkowar sperm ɗin daga cikinsu a lokacin shi kuma ba a son sperm ɗin ya sauko, sai wata jakar da take ɗauke da spermatorrhea, wato ruwan mazi ya fito, da ake kiranta bulbourethral glands, jakar da take sauko da ruwan wanke bututu da fitsari ya sauka ɗazu. Wannan ruwan idan ya sauko kafin ruwan maniyyi ya sauko, to shine zai dinga wanke wannan bututun. To idan aka samu rashin ingancin wannan ruwa ko rashin quantity ɗinsa, da sperm ya fito ba a wanke masa hanya ba, sai ya dinga haɗuwa da fitsari. Ta haka ake iya samun farfashewar halittun cikin ruwan nuɗufa da Larabawa suke kiransa haiwanul manawi, Bature ya kira shi da spermatozoa. Ta haka ake samun zero sperm count or low sperm count a sanadin haɗuwar fitsari da me, wato ruwan sperm. Waɗannan matsaloli ana samun su na infection, kuma infection ɗin kamar STD, sexual transmitted diseases, ko vulvourethritis. Vulvourethritis shi ɓangaren vulva ɗin ta samu matsala, shi ainihin masaukin mawankin bututun saukar fitsari. Ta haka ake iya samu. Akwai ilimi mai yawa a ciki wanda ya kamata mai buƙata ya zo ya gan mu don neman haihuwa. Ina so in tabbatarwa da mai sauraro na 08033765825, 08033765825. Sunana Dr. Salihan Nur Kano. Salamu alaikum wa rahmatullah.